Yi wa manyan baki maraba da zuwa. Ina yi wa manyan baki maraba da zuwa, wanda ta wakilci matan shugaban ƙasa da sauran baki. Assalamu alaikum. Na zo nan ne saboda Malam Yahaya Makafo ya gayyace mu zo. To mu dai ƙananan 'yan kasuwa ne, ba kuma dan abin da yayi mu suka faɗa ba za mu yi wannan. Na sai kaset guda 10, naira miliyan 1.
Guda 10, naira miliyan 1, 1 million naira. Please, a round of applause, ladies and gentlemen.
Za ya fi kyau in har aka ci za a yi hurawa. Bar maganar jiya, kalla abin da yake dosowa. Zamani ne, ba mata da mazajen yau ba. Haka, haka.
Za ya fi kyau in har aka ce za a yi hurawa. Bar maganar jiya, kalli abin da yake dosowa. Zamani ne, ba mata da mazajen yau ba. Haka, haka.
Well, I believe there are others who came in. They are friends to Alhaji Nasiru. And I'm sure they are magnanimous, they are benevolent, they have been here on time, right on time. May I, ladies and gentlemen, invite Mr. Ramzani Saud. You are here, you will do it. We are launching this beautiful album, even though in Hausa language, but you can show that compassion you have for the physically challenged. May I invite Mr. Ramzan Saud, please, as he comes to launch it. He said the clapping is not too much for him to come up. You need to give him please a warm round of applause. Ladies and gentlemen, he's coming up with Mr. Habib Dubai. They are coming together, and individually they will do it. We ask your indulgence, come and do it. You are equal to the task. They are business mogul. He is physically challenged, but even though he is that, he feel it worthy that he display the wear so given to him by the Almighty.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much for having invited me today. And it's been a great experience being here in Nigeria and being among friends. I was very moved by the story that the gentleman that said, and I really appreciate his bravery and the struggle that he has gone through. All thanks to Mr. Danu for having done what he does. May God bless him, and may God bless everybody in his congregation. We will be making a donation from our side, but we would like to remain anonymous, and I hope you appreciate that. Thank you.
Kuma na san daga sunansu, daga Saudiya kenan sai Dubai, akwai kuɗi a hannunsu, za su ba mu. Mu tafa musu mana don Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. A madadin gwamnatin jihar Jigawa da gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, mu ma za mu sai album ɗin nan a kan naira 250,000. A madadin kaina ni kuma, ni ma zan saya a matsayin kan naira 100,000, a kan naira 100,000.
Baban Chinedu, ni dai so nake na je soja.
Malam Yaya, ni kuma ba ni so ki je soja.
Me yasa kan yan zama baka so na je soja?
Malam Yaya, akwai wahala cikin gidan soja.
Baban Chinedu, komai zan iya, akwai hujja.
In ka tuna cikin aikin ba a sanya basaja.
Jarumin mutum ne ni wanda bai buɗar maja.
Yanzu in na ce ka kame, kai nufin ka ya za ka yi?
Yanda na kame aiko General, hakan za yi.
To ka dan yi fareti dan in gane ya za ka yi. In ana fadan daji, ya za ka yi lambonka?
Kwanciya cikin doka zan yi bindiga gefe.
Malam Yahaya, mi za Munafuci ba.
Malam Yahaya, mai za ka yi cikin gida?
Tare da mu akwai wani bawan Allah da ya zo shi ya buɗe mana wannan sha'ani da addu'a. Alhaji Sa'idu Malami yana tare da mu. Za mu kira a gare shi, shi ma ya ce wani abu. Masa jinjina da Allah. Na ga ya ce a'a, bari in zo in yi abin da ya dace.
Before I came upstairs, kamun haura sama nan, na ɗan yi tete-tete with my chairman, chairman na Northern Reawakening Forum, a very active organization, kamar yadda ya bayani earlier. Ya ce in saya CDs guda 10 akan 150,000.
Wayyo abin tausayi, mata musamman gurin yin naƙudar haihuwa.
Ita ce take sa mace kaga ga ta dai tsab da rai kuma ba ta iya moriya. Sanadin haihuwa ya sa ta kwanta da ƙyar, tashi da ƙyar, rayuwa kullum cikin shan wuya. Wasu ma da dama dalilin naƙuda za ya sa su su bar cikin duniya. Haka shi yake sa mace mai ciki yawan fargaba.
Wayyo abin tausayi, mata